Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma. To alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, mukan yi ƙoƙari mu faɗakar da al'umma akan abubuwan da zai amfane su na game da zamantakewan abin da ya shafi rayuwa da kuma ainihin abin da ya shafi ɓangaren iska, aljanu kenan, da kuma abin da ya shafi ɓangaren sihiri. To wannan karan za mu zo muku da abubuwa wanda suke idan an gansu alama ne na iska, idan an gansu alama ne na sihiri. Idan ka ga waɗannan abubuwan a gidanka, to in ma ka lallaɓa su ka samu ka fitar da su, in ma ka san yadda za ka yi addu'a ka rabu da su lafiya. Na farko, abin da ke tabbatar da aljani, jikin abubuwan da aljani ke shiga. Aljanu suna shiga jikin mage. Idan ka ga mage a gidanka, musamman baƙa, kai ko ma ba baƙa ba, to ka san yadda za ka samu ka lallaɓe ta ta fita lafiya. Na biyu akwai kare, alama ne na aljani. Haka kawai ka tashi kare ya shigo gidanka, to sai mun ka san yadda za ka lallaɓa shi ya fita. Na uku akwai maciji, musamman ma baƙin maciji. Ko ba baƙi ba ne, idan ka ga maciji ba kasafai ake so ka ɗauki hannu ka dake shi ko ka ce za ka kashe shi ba. A'a, alama ne na aljani. Kuma yawanci waɗannan aljanun aljanun ture. In ka gansu a gidanka, to turo su aka yi, aljanu ne na ture, su zo su yi maka wani abu na cutarwa. Na uku akwai raƙumi, aljani na shiga jikin raƙumi. Idan ka ga raƙumi ya tunkaro inda kake, to lallai ilalla da alamun turo shi aka yi, akwai aljani a jikin shi. Sannan akwai tsaka. Tsaka ma, kana yawan ganin tsaka a gidanka ko a cikin ɗakinka, to alama ne na ainihin aljani na ture. Sannan akwai ɓera. Aljanu suna shiga jikin ɓera. Gidan da zaka ko ina a kulle ba gabaki ɗaya an zagaye shi da tiles, ka rasa ta inda aka yi ɓera ya shigo, to wannan ɓeran akwai waɗanda aljanu ne ake tasirifi da su, ba ɓera ba ne. Akwai wani tsuntsu da ake kira shi tsadda, wani jan tsuntsu. Wannan tsuntsun shi ma aljani yana shiga jikin shi. In kana ganin shi yana yawan shigowa gidanka, to ka tabbata ka yi ƙoƙari ka san yadda za ka yi addu'a ko ka samu ka lallaɓa ka rabu da shi lafiya. A ɓangaren sihiri kuma, abin da ya shafi tsuntsu, kowane kalan tsuntsu banda tsadda, kowane kalan tsuntsu ka ga ya lizimci gidanka, to wannan in ba wasa ba sihiri ne, kuma so ake yi ya zo ya taɓa ka. In ya taɓa ka, daga nan za ka bi shi, musamman kurciya, akwai kurciya. Idan aka ba kurciya ta zo ta taɓa ka ko ta zo ka haɗa idanu da ita, ka ta binta kenan, duk inda ta tike, duk inda ta je nan za ka rinƙa tafiya. Sannan akwai ƙadangare. Ƙadangare ba in hanya kawai sai dai ƙadangare a ɗakinka. To wannan ƙadangaren da kake gani yawanci sihiri ne. Sannan akwai tantabara. Eh, tantabara ba? Eh, haka kawai ka ga tantabara a cikin ɗakinka ko a cikin gidanka. Sannan akwai mujiya. Eh, ka ga mujiya a gidanka ba gaira ba dalili, wannan sihiri ne. Sannan akwai shaho. Ba gaira ba dalili ka ga shaho a gidanka ko a cikin ɗakinka, turo shi aka yi, sihiri ne. Sannan akwai laya. Ba gaira ba dalili kawai ka ga laya a cikin ɗakinka ko a cikin ɗakinki ko a wurin aikinka, to sihiri ne. Sannan haka kawai a cikin abinci ka riƙa ganin wani garin magani ko wani kalan abu a ciki, to sihiri ne aka yi maka. Sannan akwai angulu. Akwai angulu. In ka kawai ka ga angulu hakan nan, to ka tabbatar da cewa sihiri ne, ta biyo ka har gida. Daman ita part part ɗin jikinta bokaye suna yin sihiri da ita, kan angulu, gashin angulu, hanjin angulu, ƙafan angulu, duka waɗannan abubuwan alama ne na sihiri. Sannan akwai kyankyaso. Haka kawai kana ɗaki ka gano kyankyaso mai tashi ya yo kanka, to alama ne na menene? Na sihiri. To su waɗannan iska da kake gani za su iya zuwa maka a kowane irin yanayi. Za su iya zuwa maka a kowane irin yanayi, kai har ma idan ya zamanta cewa abin ya kai inda zai kai, wallahi za ka ji iskan ya buɗe baki ya yi maka magana. Eh, Ibn Taymiyyah ya tabbatar, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce anna minan nasi marra aljinna. Daga cikin mutane akwai wanda suke ganin aljani. Wa marra amar ra'ahum, akwai wanda su kuma sun ga wanda suka ga aljanu. Wa minan nasi man kallamahum, daga cikin mutane Ibn Taymiyyah ya ce akwai wanda suke magana da aljanu. Wa kallamuhu, aljanu su yi magana da shi. Tabbas aljani zai iya fito maka ƙiri-ƙiri a wani suran wani dabba ya yi magana da kai, ko kuma kai ka yi magana da shi, yana faruwa. Ko kuma in ya tashi a jikin ɗan adam ya yi magana da kai ko kai ka yi magana da shi. To shi sa malam mai littafin Anwa'ul Jinni ya ce Min anwa'il jinni almuslimina, a cikin nau'o'a na aljanu wanda ake sihiri da su akwai musulmai fa, wal yahuda, akwai yahudawa, wal kafarat, akwai kafirai, wan nasara, akwai nasara. Akwai musulmai a cikin su, akwai yahudawa, akwai mushrikai kafirai, yadda mutane suke su ma haka suke. Wan nasara, akwai nasara kiristoci. Wal ashiquna, sannan akwai aljanu, su aljanun soyayya ne. Za su aure yarinya su hana ta aure, ko kuma su aure mace tana da miji su hana ta zaman aure. Su ne al'ashiquna, jinnul ashiq kenan. An gane ko? Aljini na soyayya, su hana yarinya soyayya, su hana yarinya aure, zaman aure. Sannan ya ce wa tsuyur, da yawa aljanu sukan zuwa a matsayin tsuntsaye. Tsuntsu ne zaka gan shi amma ba tsuntsu ba ne, aljani ne. Ba tsuntsu ba ne, menene? Aljani ne. To saboda hakan nan akwai abubuwa waɗanda in har kana son zaman lafiya, in har kana son zaman lafiya, to idan ka ga ɗaya daga cikin alamomin irin waɗannan abun a gidanka ko a ɗakinka, to ya za ka tsarkake ɗakinka daga irin waɗannan mugayen abubuwa? Eh? Sai malam ya ce fassahihu awwalan, da farko abin da ya fi inganci, yudahhirul baita min jami'il munkirat. Ana so mutum ya tsarkake gidan shi ga dukkan ainihin wani abin ƙi. Summa taqra'u suratul baqara, ka karanta suratul baqara a cikin ruwa. Ana son ka karanta su in ka ga irin waɗannan abubuwan. Sai ga abin da za ka yi, ka karanta ka tsarkake gidan. Amma ba wai dan ka tsarkake gidan ba kuma ka tsarkake jikinka ba ne, idan abin ya riga ya tasiri a tattare da kai kuma sai ka nemi magani. An gane ko? Sai ka nemi menene? Magani. Taqra'u suratul baqara bihi, za ka karanta suratul baqara gabaki ɗayanta a cikin ruwa. Wa yarushul baita, sai ka yayyafa a cikin gidan, bil milhi, ka sanya gishiri. Za a sa gishiri a cikin ruwan. Wasidri, za a sa ganyen magarya. Wa habbatul baraka, za a sa ganyen albaraka, a ƙwayan albaraka. In kun je inda ake sayarwa za ku samu. Wa ma'u wardin, za a sa ma'u wardi limuddati salasati ayyam, ka yi shi tsawon kwana 3. An gane ko? Ka yi shi tsawon menene? Kwana 3. To insha Allahu rabbi wani dai aljani ko sihiri ba zai ƙara shigowa gidanka ba. To duk wanda yake neman ƙarin bayani ko kuma damuwa ta dame shi kwatankwacin irin wannan, a ko ina kuke a faɗin duniya, muna gabatar da ayyukanmu, muna aikawa da magungunanmu, ko mun ganka ko ba mu ganka ba. Akwai bincike da musulunci ya tanadar kuma wanda za mu yi akan matsalolinku, mu sanar da ku abin da ke damun ku. In ya kama mu gaya muku maganin da za ku yi amfani da shi a can inda kuke, mu ce ku nema kaza, ku nema kaza, ku yi amfani da shi. In ya kama mu aika muku kuma ko ina, ko China kake, muna da hanyar da muke aikawa da saƙo zuwa ga ko ina ne a duniya. Wannan lambar da zan gaya muku, wanda kuma za ku ganta ga ta nan, ita ce a cikin YouTube channel ɗina, ita ce za ku neme mu. Duk lambar da ba wannan ba, kar ku nema, ba lambar mu ba ne. 081 63 37 69 66. Wannan ita ce lambar mu ga mai tambaya ko neman ƙarin bayani ko mai neman taimako akan abin da ya shafi harkokinsa ko lafiyarsa, insha Allahu rabbi za ku same mu. Sannan in kun duba jikin YouTube channel ɗinmu ga ta nan, ita ce lambar nan da na karanta, ita ce tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.